Zaɓin so, zaɓin so.
Amma dai Habib ka dawo kenan ko?
Ina dai sa ran zan ɗan jima. Amma dai gaskiya zan zo in koma saboda na riga na saba da can, ba na jin zan iya zama a nan.
To. Lallai ma. Wa alaikum assalam.
Ai tun da na ji wani ƙanshi na daban na san yaya na ne ya dawo.
Ƙanwata, mun yi kewar juna ko?
Gaskiya, shekara 10 fa sai dai a waya.
Wai Hajiya, Yusra ce ta girma haka?
Ta canza maka kenan.
Wallahi kuwa daɗi, na ga kaga da ta girma, ta yi fresh, ta yi kyau haka kamar ba 'yar Najeriya ba.
To.
Na ji irin sambatun da yake yi. Raina mana ƙasa za ka yi? Kwana nawa?
A to, ƙyale shi Alhaji. Duk inda ya je ya dawo Najeriya dai shi za ka yi takama da shi.
Ba gashi ya dawo.
A to. San da dawowa.
Saniya Habib. Sannu. Wallahi na dawo.
Assalamu alaikum. Ba gajiya.
Ba gajiya.
Habib, a gida.
Amma Yusra, ni kam kamar na san fuskar gayan nan.
Sadiq ne mana, ka san shi. Akwai wani zuwa da kai kwanakin baya, kun taɓa haɗuwa da shi.
Ni na fara jin yunwa wallahi. Dala ki duba mana cikin gidan nan, idan an soke abinci sai ki kawo mana.
Kai yaya Habib, kai dai da abinci.
Habib, wannan fa?
Wannan? Ƙanwata ce. Yarinyar mai gidan nan ce.
Kana nufin a nan gidan take zaune?
A nan gidan take. Salamu alaikum.
Yaya Habib, wa alaikum salam.
Ƙanwata. Gaskiya kin yi kyau.
Ko? Na gode.
Amma wannan kwalliyar da kika yi ta gida ce ko ko ta waje?
Na bar maka zaɓi.
Well, idan ni zan zaɓa, zan ce ta waje ce.
Me ka gani?
Saboda na san dai a cikin gidan nan babu wanda za a ma irin wannan kwalliyar.
Wa ya faɗa maka? Akwai wanda na yi mana kuma na san zai gani kuma zai yaba.
To, amma gaskiya kowane ne wannan, na tabbatar ya taki sa'a.
In ɗana.
Ɗana mana.
Yaya Habib ɗan ƙwalisa. Ka zo ina son sa turaren nan ne a durowa ne.
Amma tsaya, me ya kai turare drawer abin da ake ajiyewa akan madubi?
Wallahi ina ji da wannan turaren ne. Kuma in har na sake in na bar shi a nan su Anisa suka zo ɗauka za su.
Kina da gaskiya ɓoye, tunda kin zama mai rowa.
An fito ke.
Wai ka san ina cikin ruwan nan me nake ta tunani?
Tunanin me yake?
Tunanin Yusra kawai nake a cikin zuciyata. Amma ba tunani irin wanda kowa ya saba yi.
Wai ba normal tunani kake a kanta a matsayinta na 'yar uwarka ba?
Kaya ba irin wannan ba.
To in ga hotonta. Baba, ga hoton nan.
Gaskiya ne tana da kyau. Ya kamata a yi da ita don ta yi kama da irin matan da kake so.
Na gaya ma.
Amma baka ganin reni zai iya shiga tsakaninku?
Bari in gaya maka Fahad. Idan aka ce an shigo fagen soyayya, to babu maganar raini a ciki.
Wannan haka yake. Ɗora masa karatun yadda zai yi saurin haddacewa. Shi ne.
Na riga na ƙudurta a raina sai na nemo ta, sannan kuma in dawo mata da farin cikinta.
Haba abokina, soyayya fa ba hauka bace. Wai akan mace duk ka bi ta hayyacinka haka?
To ba wani abu ba ne.
Tabbas kun iya tsara kalamai kamar wasu 'yan jarida.
Kwarai kuwa, sau ɗaya tak na ji matuƙar sanki da ƙaunarki ta ratsa zuciyata.
Wani irin so kake mata da ba za ka iya rabuwa da ita ba dole ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake ko gaske? Wai Maryama ce wai ta miƙa mana Nazir zuciyanta.
Na ce maka mu ɗau mataki akan yaran nan kace a'a.
Baba, ina son ka.
Ke! Wani irin so ke mu? San da baki iya biya mun buƙata ta ba.
Gaskiya Usaini, labarinka a farko ya ba da sha'awa, a tsakiya kuma ya ba da tausayi.
Tunda ka bullo mata ta wannan ɓangaren ba a ci nasara ba a dace ba, ba ka canza salo ba.
Tabbas kalamanku za su iya tasiri a zuciyan kowace ƴa mace, saboda soyayya ba ƙarya bace ba, amma naku soyayyan ya ƙazanta.
A'a, me ki damun ki ne? Za mu je mu ɗan sha askirin kuma duk na garan ki a kawace.
Shi fa ya riga ya yi rantsuwa, kuma tun da ya yi rantsuwa ba lalle ya amince ba.
Na kammala dukkanin wani bincike na tunda kika kashe min mijina sai na kashe ki.
Kamar ne zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba.
Ka san fa kashe na
Maryama ni take so ba kai ba, tun wuri ka rabu da Maryama.
Ka juwawa. Wa ya gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas?
Tabbas wannan ganganci ne, in har ba ka yi wasa ba, wallahi za a yi kare jini biri jini a nan gurin. Har kashe ka zan iya yi wallahi.
Barkaji ta yadda aka san jarumin jarumai.
Ya zama dole wajibi.
Amma ni kam Yusra, ina so zan yi miki wata 'yar tambaya.
Ina ji.
Yusra, samarinki nawa?
Karba mu asiri, wani irin samari na nawa? Saurayi na ɗaya.
Ɗaya fa kika ce?
Ɗaya.
To shikenan, a ina yake?
Ka san shi a gidan nan yake.
Nan gidan nan? To wane ne shi?
Sadiq mana.
Yusra? Sadiq na jikin ce? A dalla kinga.
Da gaske nake, bar ma ka gani.
Amma Yusra, ina hankalinki da tunaninki ya tafi? Ina iliminki da ajinki da jijji da kanki? Ta yaya za ki haɗa alaƙa da wannan ɗan aiken gidanku ne fa? Ki yi gaggawar fita daga ajin shi. Ki nemi daidai ajinki, shi ma ya je ya nemi ajin shi.
Habib, lafiya?
Hajiya, ya aka yi kuka bari Yusra take kula wannan yaron?
Wani yaro kenan?
Ɗan aiken gidan nan mana.
Me ya faru?
Ai Hajiya, ba sai wani abu ya faru ba. Ta yaya kamar Yusra da ajinta da hankalinta, idan ita ta sauka akan hanya, Hajiya, sai ku ɗora ta akan hanya ai.
Habib kenan. To ai ta soyayya ba ruwanta da wani matsayi ko kuma girma ko kuma wani abin nan. Ko kuwa a can garin ku haka kuke?
Kina nufin soyayya suke yi da shi?
Soyayya sosai ma kuwa. Irin soyayyan da ni ban ma taɓa ganin irin shi ba, soyayyan ya fita daga tunanina. Duk inda nake tunanin soyayyan ya wuce na.
Na yi dacen so, ke ce za.
Wani abu ya faru ne?
Baka shigo ba ne? Wala ina bedroom a kwance. Ok, to idan ka zo ka kira ni mana. Ni ma na yi kewanka. Oh, sorry, ina zuwa zan kira ka.
Yusra, jibi zan je Abuja wajen Daddy. Da haka ki shirya, tare da ke za mu.
Sani Daddy.
Habib.
Na'am Daddy.
Ina za ka tafi da yarinyar nan? Kada ya ce za ka yi nisa da ita.
Daddy, ba nisa za mu yi ba. Za mu ɗan zagaya ne kawai.
To shi kenan. Sai kun dawo.
Alhaji, baka jin da ake yaba akwatunan nan ba. Kai kaga sai ya kan ba namiji yayi ba. Ƙawayena da suka zo suka ga akwatunan nan suka ce anya kai ka sai akwatunan nan ko kuma dai da wata kaje aka so.
Ai dama na san sai an yaba da waɗannan kayayyaki da aka gani. Saboda amma yawanci ku mata kuna rena tunanin namiji. A ganin ku namiji ba zai iya zuwa ya zaɓo abin da mace ke so ba.
To ai ba fiye samu ba ne.
Ha, haba dai. To kuma ai kin manta ba ki tuna musu wani abu ba.
Menene?
Da kin tuna musu shekarun baya. Yanda aka ga wannan haka na zaƙulo na je kasuwa na zaƙulo kayan aurenki.
Allah haka sa na tukunya, to me ya kawo magana yanzu?
Ai magana ake.
Na riga na ƙudurta a raina sai na nemo ta, sannan kuma in dawo mata da farin cikinta.
Haba abokina, soyayya fa ba hauka bace. Wai akan mace duk ka bi ka ta hayyacinka haka?
To ba wani abu ba ne.
Tabbas kun iya tsara kalamai kamar wasu 'yan jarida.
Kwarai kuwa, sau ɗaya tak na ji matuƙar sanki da ƙaunarki ta ratsa zuciyata.
Wani irin so kake mata da ba za ka iya rabuwa da ita ba dole ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake ko gaske? Wai Maryama ce wai ta miƙa mana Nazir zuciyanta.
Na ce maka mu ɗau mataki akan yaran nan kace a'a.
Baba, ina son ka.
Ke! Wani irin so ke mu? San da baki iya biya mun buƙata ta ba.
Gaskiya Usaini, labarinka a farko ya ba da sha'awa, a tsakiya kuma ya ba da tausayi.
Tunda ka bullo mata ta wannan ɓangaren ba a ci nasara ba a dace ba, ba ka canza salo ba.
Tabbas kalamanku za su iya tasiri a zuciyan kowace ƴa mace, saboda soyayya ba ƙarya ba ce ba, amma naku soyayyan ya ƙazanta.
A'a, me ki damun ki ne? Za mu je mu ɗan sha ice cream kuma duk na garan ki a kawace.
Shi fa ya riga ya yi rantsuwa, kuma tun da ya yi rantsuwa ba lalle ya amince ba.
Na kammala dukkanin wani bincike na, tunda kika kashe min mijina sai na kashe ki.
Kamar da zan gaya maka dalilin da yasa ba zan iya rabuwa da Maryam ba.
Ka san
Maryama ni take so ba kai ba. Tun wuri ka rabu da Maryama.
Ka juwawa. Wa ya gaya maka ana samun soyayyar gaskiya a bagas?
Tabbas wannan ganganci ne. In har ba ka yi wasa ba, wallahi za a yi kare jini biri jini a nan gurin. Har kashe ka zan iya yi wallahi.
Barkaji ta yadda aka san jarumin jarumai.
Ya zama
Zaɓin so,